Wannan yake cewa menene mutu'a?
To mutu'a a shari'a abu biyu ne ake cewa mutu'a.
To.
Abu uku ma.
To.
Akwai mutu'atul Hajj, shine aikin hajjin tamattu'i.
Na'am. Eh.
Akwai mutu'a wanda ake yi wa wacce aka saki, wa matti'uhunna, saboda haka za ka ɗan kyautata mata.
Talaq. Na'am. Na'am. To.
Akwai kuma mutu'a na aure.
To.
Mutu'an aikin haji shine tamattu'i.
Na'am.
Shi yasa abin nan ana ce masa tamattu'i, ana ce masa mutu'a.
Na'am.
Lokacin da Imam Ahmad ya ce aikin haji tamattu'i ya fi muhimmanci akan wato abin nan ƙirani da ifradi.
Ƙirani da ifradi. Na'am.
Akwai yana ce masa Abu Sulaiman ya ce ya Aba Abdullah faqad qawwaita qulubar rafidati hina aftaita arab Khurasan bil mutu'ati.
Na'am.
Ya ce ai ka ƙarfafa zuciyar yan Shi'a tunda mutanen Khurasan ka ce musu su yi tamattu'i, nan ba mutuwa yake nufi na aure ba, tamattu'i yake nufi.
Eh. Tamattu'i. Ba mutu'a yake nufi ba. To. Na'am.
To shine sai yake ce musu, yake ce masa kuntu kana yabluguni annaka ahmaq wa kuntu yudafi'u anka faqad sabata indi al'ana annaka ahmaq indi 11 hadisan sahihan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil mutu'ati atrukuhu liqawlika hadha.
Ya salam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yace dama ana ce mini kai wawa ne, ina kare ka, to ya tabbata min kai wawa ne. Ina da hadisai 11 akan tamattu'i, sai in ba su saboda wannan maganan taka.
Eh. Ba wai mutu'a yake nufi ba na auren mutu'a.
Ba mutuwa yake nufi ba, ba mutuwa na aure ba, auren mutuwa yake nufi ba. Saboda haka ana nufin tamattu'i na aikin haji, shine mutu'atul Hajj kenan.
To. Na'am. Eh.
Haji ɗaya shi mai tambayan bai yi bambance wani, shi yasa muke duka.
Bai bambance ba. Eh, yawa.
Sannan akwai mutu'a na saki.
Na'am.
Mutu'a na saki.
Eh.
Abin nan idan ka saki mace sai ka ɗan kyautata mata, musamman in ba a tare ba ko kuma baka gaya mata sadaki ba dama.
To.
Kuma ko da an ba da sadakin an tare din aka sakin, to halal ya kamata a mata mutu'a.
Na'am.
Shine famatti'uhunna alal musiri qadaru alal muqtiri qadaru mata'an bil ma'ruf.
Na'am.
Saboda haka kuyi musu mutu'a kamar yadda manzo Allah aka matansa da suka nemi duniya kawai.
Eh.
Yace ya nisa annabin tunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan.
Eh. Mati'ukunna usarrihukunna.
Ku zo in muku mutuwa in ba ku abun duniyan in sake ku, in kuma Allah da manzonsa kuke so to Allah ya tanada wa fa wato wanda suka kyautata daga cikin ku kyakkyawan sakamako da mai yawa, sai suka zaɓi lahira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
To saboda haka wannan shi ana ce masa mutu'a shi ma, ka saki mace sai ka kyautata mata kuma ka saya mata yan turmin zani biyu ko ɗan mota ko ɗan gida gwargwadon wadatanka, mai kowa gwargwadon wadatanta gwargwadon talaucinsa.
Na'am. Na'am.
To akwai mutu'a kuma na aure, nikahul mutu'a.
To.
Wataƙila shi yake nufi wataƙila.
Na'am sosai.
Nikahul mutu'a kuma shine an nikahu ila ajalin, a yi aure zuwa ga wani lokaci, kamar auren sati ɗaya, auren wata ɗaya, shekara ɗaya, shekara biyu, ana gama shekarun na ƙarewa ko kwanakin na ƙarewa auren ya ƙare. So wannan haramun ne a shari'ar musulunci.
Na'am.
Da can musulunci ya ba da daman a yi lokacin ana tafiya yaƙi, sahabbai suna barin matansu, wasu suna cewa ma za su dandake kansu, sai aka halatta musu mutu'a.
Na'am. Na'am.
Sai ka auri mace zuwa ɗan wannan lokacin yaƙin kafin a dawo.
Na'am.
To daga baya sai manzon sama ya haramta a yaƙin Khaibar, ya sake jaddada haramcinsa a amul fatai, shekaran da aka buɗe Makka.
To. Na'am. Shekaran.
Shekara ta shida ya haramta ko ta bakwai, sannan ya sake jaddada haramcin a shekara ta takwas. To shi yasa sai na Ali yake cewa manzon Allah sama ya ce kuntu azintu lakum fi istimta'i minan nisa fa inna Allah harrama zalika ila yawmil qiyamah, hadisi Imam Muslim.
Na'am.
Da na muku izini ku yi mutu'a, auren mutu'a, amma Allah ya haramta wannan yanzu har duniya ta tashi kuma haramun ne.
Na'am.
Shi za ka ga duniyar musulmin duniya na sunna ba sa yin mutu'a, haramun ne.
Eh.
Yanzu shi'a su suka rage da yin mutu'a.
To.
Saboda wannan abu ya yi kama da zina, shi yasa musulunci ya haramta shi.
Ƙwarai. Na'am.
Domin ana iya na kwana ɗaya, sai ka ba mace 1,000, sai ka kwanta da ita kwana ɗaya, wai ka yi aure, kun yi aure, shikenan gari na wayewa sai ku tashi ku tafi.
Eh. Eh, a matsayin sadaki. Eh.
To kaga wannan aure ana yin sa saboda a zauna ne na dindindin.
Na'am. Na ɗan wani lokaci akwai fita daga manufofi ma na yin aure.
Eh, yau wannan ya fita daga manufan aure, ba a son ɗa, ba zamantakewa ake buƙata ba, kawai wani ɗan jin daɗi ne na lokaci.
Eh.
To saboda haka wannan ya saba maƙasudin aure, musulunci sai ya haramta shi. To auren mutu'a haramun ne a musulunci.
Na'am. To Allah ka samu dace.
Amin.
Tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum. Tambaya ta malam, meye hukuncin tsinewa mutum haka kawai? Tsinuwan za ta bi shi? Kuma magana ce da ake yi ake faɗi.
Ba kamata mutum ya dinga tsinewa mutane, don ya zo hadisi laysal muslimi bil la'ani, musulmi ba mai yawan la'anta ba ne.
Na'am. To.
Allah ya tsinewa ne, Allah ya tsinewa ne. Amma a babin tsinuwa, idan kafo abin nan, idan musulmi ne Ka ayyana shi ka ce wani Allah ya tsine masa, wannan haramun ne.
To. Na'am.
Duk malamai sun yi ittifaqi akan wannan. Saboda hadisi ne ke cewa la'anul muslimi ka qatlihi, la'antar musulmi kaman kashe shi ne.
Eh. Mm. To.
Wato la'anul mu'ayyan wannan baya halatta, domin musulmi bawan Allah ne, waliyin Allah ne.
Mm. Wane. Mm.
Ka zo ka ce Allah ya tsine masa, wato Allah ya nisanta shi daga rahama.
Na'am.
Amma alla'anu bil wasf ya halatta, shine la'anul da kaman ka ɗauki wata ka ce Allah ya tsine wa azzalumi, Allah ya tsine wa ɓarawo, Allah ya tsine wa mai shan giya, Allah ya tsine wa mazinaci.
To. Mm. Mm.
Wannan babu matsala don ka yi haka, amma kar ka ayyana shi.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu an zo da wani ɗan giya an masa bulala, sai wani ya ce Allah ya tsine masa, ma aksara ma yuta bihi qatalahu Allah.
To. Eh. Na'am. Eh.
Sai manzo Allah ya ce a'a, kar ka sake, fa innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu, yana son Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar a sake tsine masa.
Mm. Allahu akbar. Mm.
To kafuri kuma sai aka yi saɓani, wasu suka ce halatta tsine wa kafuri muayyani, wani Allah ya tsine masa.
Na'am. Mu'ayyan ce wane kafiri, to Allah ce. Na'am.
Wasu suka ce a'a, sai dai in ya mutu akan kafurci, saboda tsine wa mutum nisan tashi daga rahama ne.
Na'am.
Suka ce to in raye ne ka sani ne ko zai cika da imani, ko zai cika da imani.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Domin akwai wayanda suka ji wa manzon sama ciwo a yaƙin Uhudu, wanda suka kashe Hamza.
Mm. Mm.
Manzon ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju ra'sa nabihim wa kasaru rubaiyatahum.
Na'am.
Ta mutane za su samu rabo sun rotsa kan annabinsu sun karya masa haƙorinsa.
Na'am. Na'am.
Allah ta'ala ya ce laysa kamithlihi shay'un, abuna laysa laka min al-amri shay'un, al'amarin ba a hannun kai ke ba.
Eh.
Aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun.
Mm.
Ko Allah ya azabtar da su ko ya karɓi tuban su, su dai azzalumai ne. Amma kaga su din da Abu Sufyan da Khalid bin Walid da Wahshi bin Harb wanda ya kashe Hamza, duk sai suka musulunta kuma daga baya.
Eh.
To kaga za su samu rabo kuma, sahabbai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske. Eh, kaga inda an tsine musu?
To wannan kaga shi yasa suka ce to ba za ka la'anci kafuri ayyanin ne ba matuƙar yana raye, sai in ya mutu.
Mm.
Amma in ya mutu da kafurci, wannan ya halatta tsine masa.
Na'am.
Ka ce wani kamar yanzu Fir'auna, ka ce Allah ya tsine wa Fir'auna, Allah ya tsine wa Abu Jahal ko Abu Lahab, ya halatta.
Mm. Na'am.
Amma in a raye yake, wasu malaman suka ce ya halatta, wasu suka ce bai halatta.
Na'am.
Na'am.
To Allah ka samu dace.
Amma musulmi kan kul mun ce tsine wa musulmi.
Mm. Eh.